Ɗanladi, Ummu Salama ta bani labarin dukkan abubuwan da yake faruwa, kuma alhamdulillah a irin tarbiyyar da na ba Ummu Salama ba na jin tana cikin maƙaryata ko masu yin ƙarya. Hakan ba yana nufin cewar zan yi saurin furta wata kalma ba, wanda na san kai ma akwai wani abu da yake tattare da kai na dalilanka akan wannan abin da ya faru.
Ni yanzu malam babu abin da zan ce game da wannan. Sannan kuma ba zan ƙaryata Umma Salama ba. Kuma na san na yi kuskure. Shi ya sa ma na zo nake neman afuwa. Sannan kuma malam da Allah ya yafe min kuma a bani izini in mayar da matata.
To ai Malam Ɗanladi, haƙƙin mayar da matarka ba a hannuna yake ba, a hannunka yake da kuma ita matarka. Ta haka ni wannan ba wani abu ba ne ba a tare da ni. Bari yanzu zan je in turo maka ita, in ya so ta zo ku tattauna ku daidaita kanku. Allah ya shige mana gaba.
To malam, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Kai haƙuri Ɗanladi, ba zan iya komawa gidanka yanzu ba. Kuma ko da zan koma sai idan na haihu. Ka ga yanzu cikina wata 7 ne. Kuma yanzu nake buƙatar hutu da nutsuwa, kuma na fi samun hutu a nan fiye da gidanka.
Ki haƙuri Umma Salama. Wallahi tun ranar da abin nan ya faru, na yi nadama abin da na aikata. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kar ki ki amincewa.
Ba kin amincewa na yi ba, wannan ra'ayina ne nake faɗa maka. Don ko na koma yanzu abin da zai sake faruwa kenan. Gara kawai mu yi haƙuri mu jira lokacin idan na haihu in ya so in ina da ra'ayin komawa sai na koma. In kuma ba ni da ra'ayin haka Allah ya ba wa kowa rabansa.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Yawwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, wallahi.
Baba.
Yawwa, sannun ku dai. Fatima. Fatima. Ikon Allah. Tashi don Allah ki nemo wa abokan nan nawa abinci. Na taho da Malam Zelani da sauran abokanai a taho nan gida don a samu a ci abinci. To, faɗa da ya ƙare aiko saura ƙwaƙwale idanu. Jimmalo. Da kuma ruwa tukunan fara sha. Ikon Allah. Kai. Wato auren nan an yi taro ba. Na yi mamaki. Ka duba duk tsofaffin abokanai na. Waye ya gaya musu, waye ya gaya musu, duk sai suka zo. Abin ya ban sha'awa. Gwanin ban sha'awa. Abin sai wanda ya gani. Kai. Ina yana yarinyar ne? A'a. Yawwa, zuba mu zuba mu da Allah. Yau an tashi da zafi a garin. Wajen kwana 3 ana ta zafin nan gashi. Yawwa. Kai. Wai, an yi zafi kwana 2. Ɗanladi.
Na'am baba.
Ya maganar kayan ɗaki an kammala ne?
To, baba ɗazu na kira sa a waya wallahi sai ya ce min kayan nan ba za su samu yau ba sai dai gobe.
Haba Ɗanladi. Yanzu duk aure-auren da kake yi na matanka Bayarwa kake yi a yi maka koko sayowa ke a kamfani?
Baba, shi ma wannan kamfani ne. Ba wai irin kafintan nan ba ne kawai jigari-jigari, don duk kayan ɗaki na ma da ka gani shi yake mini.
Yanzu ɗan Ladi, kana nufin kayan amaryar tawa ba a kammala shi ba yau? Wato ba ma za ta tare kenan ba a yau kenan ko? Amma dai a gaskiya ban ji daɗi ba. Ko musƙala zarratin.
Ai haƙuri baba, ka san abin ne ya zo min bakatata. Gaba ɗaya dududu da saran nan fa baba. Ko sati 3 ba a yi ba. To kaga kuma shi kanshi da na bashi aikin, wallahi ƙorafi ya dinga yi saboda ƙurataccen lokaci na basa. Da ƙyar ma ya anshi aikin. A yi haƙuri, insha Allahu zuwa gobe na san kayan za su samu.
To, ba da kace insha Allah. Eh, a gurin Allah dai haka ne insha Allah. Amma dai ban ji daɗin rashin tarewa ta ba a yau. Bari.
Anti, ni dai ba abin da zan ce miki sai dai in ce miki anti ki haƙuri. Domin in dai kika sa wannan abu na malam a zuciyarki, anti, ba abin da zai haifar miki sai damuwa. Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kyauta.
Ke kuma zaman me kike yi? Ke ma ya kamata ki tashi ki tafi ko?
Baby.
Na'am.
Lafiya kake kaiwa da kawowa? Ka ƙi ka kwanta ka yi bacci?
Me kika gani?
Na ga kana tafiya kana dawowa, da kwai abin da ya faru ne?
Babu komai. Kawai tashi na yi na yi nafila.
Baby.
Hmm?
Shine daga cewa za ka je ka dawo, kai tafiyanka ka ɗauki tsawon lokaci ko?
Ke ma da kika na daɗe ban kira ki ba. Ai ya dace ki kira ni a waya. Dama baki damu da ni ba.
Amma dai ka san ina son ka sosai. And I care about you so so much.
Da gaske?
Mm.
To dama wannan ne ya kawo ni. Na je na zauna na yi tunani kuma na yi nazari akan maganar da iyayenki suka gaya min da kuma sharaɗin da suka gindaya min. So ina miki albishir da cewa na amince.
Da gaske?
Da gaske. Kuma daga yanzu duk ranar kwananki zan dinga zuwa har nan gidan in dinga kwana. So zuwa kwana 2 in ga ya abin zai kasance ko?
Kai baby. You don't even know how happy I am. Bari in je in gaya mommy ka amince.
Barka da Hajiya.
Hajiya ta gaya min cewa ka amince da maganar da muka yi da kai kwanakin baya ko?
Ƙwarai, na amince.
What?
Beta. Nadiya, bari in tashi in shiga ciki. Zan sa a yi wa daɗin ku abinci.
Baby, wai ina cousin ɗin nan naki ne ko baya nan ne?
Oh, Junior? Sun ɗan fita da Daddy.
Okay. Yaushe zai tafi ne?
Baby, yaushe zai tafi kuma? Ai yana da sauran hutu, yana da ɗan sauran lokaci. Ni ba ma na so ya tafi saboda ina enjoying company ɗinsa.
I see. To shikenan.
Wai ni mama, me Mubarak yake zuwa yi a gidan nan dan Allah?
Zainab, ai Mubarak ya zama ɗan gida a gidan nan. Shi kenan dan baki aure shi ba, yana nufin kenan halaƙanmu da shi babu? To ke baki isa ki hana Mubarak zuwa gidan nan ba. Ina neman abin da zan saka masa da alkhairi. Da a ce za su fahimci juna da Jamila. Wallahi, da na fi kowa farin ciki.
Jamila kuma mama? Mama, Jamila da Mubarak? Haba, mama. Ai Jamila kwata-kwata ba ajin Mubarak ba ce. Don Allah ni ki daina wannan tunanin.
To, ai Zainab, ni ba na buƙatan yawunki a komai a zancen Mubarak da Jamila. Ai yanzu ban shawarci yawunki ba, ni ne na shawarci zuciyana. Ai ba na neman shawaranki, Zainab. Dan kin ƙi shi biki aure shi ba, ba yana nufin cewa wani ba zai iya auren shi ba ne.
Don Allah na roƙe ki, please and please mama, ki daina wannan tunanin. Don Allah.
Zainab, wallahi ke baki isa ba. Tun dama ni ba na neman yawunki, dan ba da yawunki nake ba, shawaran kaina na yi, ke kuma baki isa ki hana ni ba.
Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Ko har yanzu baki a idar ba da lazumin nan? To ga wannan da ina shiga ɗakin amarya, Allah ba mu alheri.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Nutsuwar zuciya ke ce ‘yar amana, komai nake so ke ce dogaro.
Allahu Akbar. Allah na gode maka da ka nuna mana wannan rana. Amarya, to ai yanzu lallaɓe kuma ai ya ƙare. Wadda fuskar take mun ƙane Shafa'atu amarya Malam Sa'idu. Yal albarka.
So, so, so.
Yawwa. To alhamdulillah, to ga kaza nan sai a samu waɗanci. Na san kuma ta dama. To kaji ga al'ada.
So, so ya kama ni. Zo, zo mu zauna, zo mu zauna, ba wai zo mu saba ba. Zo mu zauna, mabuɗin zo mu saba ne. In an saba, an rabu so ashiq ne. So, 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 so.
Alhamdulillah, Allah Maɗaukakin Sarki muna ƙara gode ma bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Kebbi, jihar Kebbi. Wannan cibiya mai albarka ta amsa irin kiraye-kirayen da kuke yi mata na ta zo ta buɗe reshe a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Wanda ni Abdullahi Alhikima ni da kaina zan zo birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan gudanar da ayyuka na ba da maganin gargajiya ni da kaina na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 27 ga watan 11. Al'ummar birnin Kebbi, za ku same ni a nan cikin garin birnin Kebbi, a nan unguwar Tsohuwar Tasha, Kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, inda za ku gan mu a saman farin bene, za ku ga an rubuta Alhikima Medicine. Wanda ni da kaina, ni shugaban cibiyar Alhikima, ni ne na amsa kiraye-kirayen al'ummar birnin Kebbi, inda zan zo ni da kaina domin gudanar da wannan aiki na Alhikima da izinin Ubangiji. Ina ƙara gode muku al'ummar birnin Kebbi bisa irin soyayya da ƙauna da kuke nuna wa wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Wannan yasa na yi tattaki ni da kaina, idan na baro cikin garin Sokoto zan zo cikin birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Za a same ni a unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, za a gan mu a farin bene. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Allah ya sa duk wanda za mu ba magani ya warke da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin Musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa dan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada yanzu an
In an saba.
Salamu alaikum. A'a, Fatima. Kadda har kin gama shirya mana karin kumallon ko?
Eh, na gama, naku yana kicin.
Ya na ga koko da kosai kuma?
To malam, me za ka gani a gidan kai tunda kake a gidan nan ka taɓa ganin shayi?
Aha, ba ga kayan shayi na haɗo gaba ɗaya. Fi sibilillahi, da kwai da madara da bombita. A je a dafa mata shayi, a toya kwai, yarinya an kawo ta a haɗa ta da koko da kosai, fi sibilillahi. Haba Fatima, in gwada Allah.
Ka ga malam. Koko dai na riga na dama, ga kuma ƙosai nan na yi shi. Naku kuma yana kicin aji. Saboda haka kawai ka ce mata ta je ku je ku ɗauka ku je ku sha. Ka gane ko? Ta fito ta zo ta ɗaukan muku. Idan ta ga ba za ta iya sha ba, to ta fito ta zo ta yi da kanta.
Fatima matan Malam Sa'idu. Ai ban san ki da haka ba. Mutum ne kirki, mai haƙuri. Eh, rumfa shirgi, duk abin da kwaso kanki nake yake karewa, kuma ki daure dan Allah da Annabi kai. Haba Fatima ta. Ba ta kowa ba, Fatima ta. Yawwa yawwa. To da Allah maza a je a haɗa mata, in ya so ana gabawa sai ki je ki miƙa mata. Ki je ki miƙa mata.
Miƙa mata?
Eh. Tana cikin ɗaki, a fitowa za ta yi.
Zan je yin ajiye a kicin, ka zo ka ɗauka ka kai mata.
Fatima. Fatima. Fatima tawa. Haba, uwar gida shashirgi.
Wallahi Allah ji nake kamar kar ka tafi.
Ko? Ba na hula na.
Ni zan saka ma.
To samu. To shikenan. Ni zan tafi. Kuma sai gobe zan dawo saboda a gurin Nadiya zan kwana.
A gidan su Nadiya kuma? Ka canza mata gida ne?
Ko ɗaya. Ta koma gidansu. Kuma yanzu daga yanzu can zan dinga zuwa ina samunta.
Yanzu don Allah baby, ni kaɗai zan riƙa kwana a gidan nan? Idan kwanan Nadiya ne, duk girman gidan nan ni kaɗai zan riƙa kwana.
Ni ma na yi tunanin haka, baby. Shi yasa ne tunanin in dawo da Umma Salama gidan nan. Ko ba haka ba, kin ga gidan ya miki girma ke kaɗai.
Umma Salama kuma?
Ai ya kamata in dawo da ita. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
To shikenan my dear. My baby, amaryata. To zan tafi. Sai da safe? Babu abin da ake ce mun?
Allah ya kai ka lafiya.
Amin. Bye bye.
Umma Salama.
A gidan nan? Kai, ba zai yiwu ba.
Ɗanladi, wani me ake ciki ne har yanzu magana Umma Salama? Na ga yanzu har an ɗauki wajen sati 3 babu wani labari.
Na, kamar yadda kika umarce ni, na je gurin Umma Salama. Babu yadda ban yi da ita ba, akan in dawo da ita gidanta. Amma yarinyar nan tur ta ƙi yadda. Inna, ta ce in ma har za ta koma gidana, to fa sai in bayan ta haihu tukunna.
Ko wani abin kai mata ne? Na fa san halin ku ko maza fa, ba kirki ne da ku ba. Saboda kana ganin cewa ka yi aure, ka yi sabon aure, ka je kana wulaƙanta matanka na gida. Ko?
Wallahi inna babu komai, babu abin da nake musu.
Allah ya sa. Allah ya tsare.
Kai, Allah sarki. A'a, kawai.
Baba.
Lallai na.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Yaushe ka zo haka?
Ai baba tun da na shigo.
To alhamdulillah. To ma.
Ina kwana?
A'a, ya zaki duk sake gaishe shi? Kai kuma ne ma kake ma karɓi gaisuwa? Ai ɗanki ne.
Eh mana, wannan baba mahaifiyarka bace? Kai kuma ne ma kake karɓi gaisuwa? Ai ɗanki ne.
A'a, malam, ban gane ba.
Na'am. Eh.
Ɗan Ladin ne zai gaida wannan ficiciyar aban?
A ƙwarai kuwa.
Bari in gaya maka ɗan Ladi, ko da wasa, daidai da rana ɗaya, wallahi ban yadda ka durƙusa ka gaishe da wannan abun ba. Ina gaya maka saboda gabaki ɗaya matanka babu wacce bata girma wannan yarinyar ba.
Kaga malam.
Ke tsaya da Allah. Na'am.
Yanzu mu tafi waje mu je mu nemi uzurin su ma mu basu a nan su nasu uzurin.
Mu je. Alhamdulillah. Ina ne na DSTV, amma abin har yanzu network ɗin is so slow.
Ka san sha'anin network.
Kina kallon mutanen naki ne na TikTok?
Kai, ka bari kawai.
Ɗan Ladi, come, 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 come. Zo, ya za ka koma?
Dama na zo gurin Nadiya ne.
So, baka san ɗakin ta ba?
Ka sani.
Come on, go ahead. Je ka, tana ciki ai. Tana nan tana kallon TV. Ai wato in kika ga wani post da na gani jiya, abin ba a ci a komai.
Ya na ga katse?
Hajiya, na duba na ga bata cikin.
To ka duba wajen Junior kuwa ko nan ta tafi?
Eh, to gaskiya ban duba ba.
Je ka duba.
Waye ne?
Ni ne.
Ah, big bro, ashe kai ne. Ya ne?
Ba ta nan ne?
Oh, bestie? Tana cikin mana.
Allah yi mun magana da ita.
Okay. Bestie? Babyn ki ne fa. Yake ne miki.
Kai. Ce mishi ina zuwa.
Kina zuwa?
Mm.
Okay. Shikenan, ga tana tana zuwa.
Thank God baka ƙarasa ɗakin ba. Bibi, dama kai ne ka zo?
Kin manta yau kwanan ki ne?
Na manta, because ka san ba ni da lokacin tsayawa ina wannan lissafe-lissafen. Ko da muke mu biyu, balle yanzu mun ƙaru. Gashi ko ka zo muna kallon series mai daɗi.
And so?
You should have let me know idan za ka zo. To yanzu dai ka shiga ɗaki ka kwanta. Idan mun gama zan zo. Bye. Just go.